Muhammad. Saboda akwai sahabi da ake kiransa Al'ala bin Abdullah al-Hadrami. Al'ala bin Abdullah al-Hadrami, shi wannan sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yankin Bahrain, ya tura shi yankin Bahrain, kuma a nan ya dinga yaɗa musulunci, ya zama shugaba har manzon Allah ya rasu, har zamanin Sayyidina Abubakar ya tabbatar da shi, zamanin Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, a zamanin Sayyidina Umar Allah ya karɓi ransa. Zaka ga labarin sa Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na farko shafin 263. A zamanin Sayyiduna Abubakar mutane sun yi ta ridda saboda jin labarin manzon Allah ya rasu. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya naɗa kwamandoji ya tura su, aka yi ta yaƙansu. To shi dama da yake gwamnan yankin Bahrain ne, Sayyidina Abubakar ya aika mai takarda. To shine ya tara sojoji, aka dinga bin kafirai ana ta faɗa da su. Sai aka taho za a isa ga waɗannan kafirai, kuma wannan yaƙi idan ba su yi shi ba, to kafiran nan za su iya ɗaukar lokaci suna samun daman shiri. Suka tarar da kogi ya cika dam da ruwa. Wannan kogi ko ana kiran shi azzakazaku, za ka gani a Siyaru A'lamin Nubala. Kogi ne wanda jiragen ruwa ma suna bin shi. So kaga kenan ba wai ƙaramin rafi ba ne wanda zaka ce barin naɗe kafan wando. Al'ala'u bin Abdullah ya ga ga kogi ga kafirai a tsallake, ya juya ya ce masahabban Annabi Muhammad, ya ce wallahi aikin Allah za mu yi, kuma wannan kogin shi ma na Allah ne, ni ba abin da zai hana ni ratsa shi. Suka ce to yanzu ya za a yi a ratsa kogi? Ya ce eh, mai kogin za mu je wa aiki. Kun shirya? Suka ce mun shirya. Saboda haka sai ya roƙi Allah da sunayensa guda huɗu, ya Halimu da ya Alimu da ya Aliyu da ya Azimu. Waɗannan kalmomi guda huɗu ya yi amfani da su, ya roƙi Allah, wallahi ya wuce, babu ƙafar doki ɗaya da ya nutse. Haka suka tsallaka wannan kogin. Wannan in ka duba littafin tarihi zaka gani, shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa. In tawakkalinka ya ƙarfi, baka buƙatar komi. Allahn da kake ma aiki shi zai ma aiki. Amma da yake ka bar Allah sai kana ƙoƙarin dogaro da shaidan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا.